Aisha Mu'azu ce ke muku maraba da kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A kwanan nan ne aka kammala zaɓen shugaban ƙasar Amurka da aka yi fafatawa mai zafin gaske, yayin da wannan shekara take cike da hada-hadar zaɓuka a nahiyar Afirka, inda za a gudanar da manyan zaɓuka har 15. Masu sa ido sun ce ko ma a ina aka gudanar da zaɓe, zaɓuka suna matuƙar tasiri a ƙwaƙwalwar jama'a da al'ummomi. Ƙaruwar tashin hankalin siyasa, rashin tabbas akan sakamakon zaɓe, sannan a wasu ƙasashe fargabar rikicin zaɓe a lokuta da dama suna haifar da damuwa, fargaba da gajiya. A lokuta da dama zaɓuka a nahiyar Afirka cike suke da fuskantar ƙalubale da ƙaruwar tashin hankali da ka iya shafar lafiyar masu zaɓe a wasu lokuta. Masana a ƙasar Ghana sun bayyana yadda gangamin yaƙin neman zaɓe, gajiyar fitowa kaɗa ƙuri'a, fargabar tashin hankalin siyasa da rikici a lokutan zaɓe suke haifar da ƙaruwar haɗura a kan tituna da matsanancin damuwar ƙwaƙwalwa. Ga rahoton Senanu Todd daga Accra a Ghana.
Sau da yawa lokutan zaɓe a Afirka na zuwa da ƙalubale wanda ke tattare da yaƙin neman zaɓe mai zafi, gangami a kan tituna, zanga-zanga da kuma tashe-tashen hankula a wasu lokuta. Sannan masana sun ce yanayin waɗannan ayyuka na iya yin illa ga masu kaɗa ƙuri'a. A cewar alƙalman Armed Conflict Location and Event Data, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke tattara bayanai kan tashe-tashen hankula da zanga-zanga a duniya tun daga shekara ta 2000, kusan kashi 50 cikin 100 na tashe-tashen hankula da suka shafi zaɓuka a duniya sun faru ne a Afirka, lamarin da ke jefa mazauna yankin cikin haɗarin kiwon lafiya. Daraktan ayyuka na hukumar ɗaukar marasa lafiya ma'aikatar lafiya ta Ghana, Foster Ansong Brijan, ya ce duk da tashin hankali abin damuwa ne, haɗuran da ke faruwa kan tituna ne ke kan gaba wajen yin illa ga lafiya a lokacin zaɓe.
Because of the parties moving around, campaigning,
Saboda jam'iyyu suna zagayawa suna yaƙin neman zaɓe, wasu har a cikin dare, don haka direbobi suna gajiya.
A cewar hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, a cikin shekarun zaɓe, haɗuran tituna a Ghana na ƙaruwa da kusan kashi 10 cikin 100. Ansong Birjan ya ce wani abu da ke shafar lafiya shine gajiyar jiki da rashin ruwa da kuma shafa dogon lokaci a tarukan yaƙin neman zaɓe da tsayuwa kan layi don kaɗa ƙuri'a duk suna yin illa ga 'yan ƙasar da dama.
they will stay in the queue for a very longer time.
Za su tsaya a layi na dogon lokaci, kuma wasu na jin ƙishirwa, ga wasu yawan sigar jikinsu ya sauka saboda ba su ci abinci ba.
Some become dehydrated, some also become hypoglycemia because and so some.
Isaac Newman Arthur ƙwararre ne a fannin ilimin halayyar ɗan Adam kuma mai magana da yawun ƙungiyar masana ilimin halayyar ɗan Adam a Ghana, ya ce bayan lafiyar jiki, damuwa da tashin hankali da ke kewaye da zaɓuka na iya yin tasiri sosai ga lafiyar ƙwaƙwalwa, musamman mutanen da ke da yanayin nau'ukan rashin lafiya.
Depending on whatever happened during the political season, someone may never recover from the impact of whatever they went through, and that can be lifelong.
Isaac ya ce ya danganta ga duk abin da ya faru a lokacin siyasa, wani ba zai taɓa murmurewa daga tasirin duk abin da ya shiga ba, kuma hakan na iya zama na tsawon rayuwarsa.
Yayin da Ghana ke shirin gudanar da babban zaɓen ƙasar a ranar 7 ga watan Disamba 2024 domin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki, hukumar kula da ɗaukar marasa lafiya ta ƙasar tana ƙara shiri don magance waɗannan barazana haɗuran lafiya.
As part of this election preparation, National Ambulance Service
Hukumar ɗaukar marasa lafiya ta ƙasa ta sami damar ba da horo na farko ga waɗannan cibiyoyi, kamar hukumar 'yan sanda, hukumar kashe gobara, shige da fice da gidajen yari.
Mahukunta a hukumar ɗaukar marasa lafiya ta Ghana sun ce, yayin da zaɓuka ke nuna muhimmancin lokaci a tsarin dimokuraɗiyya, suna kuma kawo ƙalubalen kiwon lafiya, kuma suna ƙoƙarin rage waɗannan haɗura da tabbatar da tsari mai inganci ga dukkan 'yan ƙasar.